Jama'a, Tchiani ya karɓi mulki. A ɓangaren tarayya kuwa kowa ya bi. Wato ba a sanin maci tuwo sai miya ta ƙare. Hassoumi Massaoudou shi kaɗai ne ya rage ɓangaren tarayya. Duk in tarayya sun bi. Ancien président Muhammadu Yusuf shi ma ya bi. Hassoumi Massaoudou shi kaɗai ne ya rage. Wannan gwagwarmayar ake ta yi da shi ɗaya ne ake ta buga ta. Ya yi bloquer Niger, ba wanda ke sai saka hannu ba tare da Bazoum ya sa hannu ba. Sozawa sun buga, sun buga, sun buga, kafin su zo da wuri shi ya azana su doshe ya wuce. An zo Majalisar Ɗinkin Duniya aka tarar da ya riga su yana kan gaba. Abin nufi dai ya daƙile komai, shi ya ce sai Bazoum. Wannan mutum hatsabibi ne kuma yana da basira fiye da duk wani ɗan Nijar da yake a cikinta. Ko lokacin da tarayya take ci, duk wani shiri da ake damowa idan ya kagare shi bayyewa yake yi. Majalisar Ɗinkin Duniya ya sa a yi sozawa kora ta walakanci, an ce ba a san su ba, su je su mai da mulki. Hakan ya zafafa su sosai, amma ba yadda sun ka iya da mutum mai basira.
Allah, ku ji tozartawa, a ku ji tozartar da ƙasa ga idon duniya, ga tashoshin watsa labarai na duniya. Ga shi kowace tasha ta ɗauki wannan maganar da suka yi jiya da cewar mutum guda Hassoumi Massaoudou ya bloquer Niger, ya bloquer représentant Niger a babban taro wanda ya muhimmanci a duk taron da ake na duniya, wanda ake Majalisar Ɗinkin Duniya duk shekara. Wannan session ta Majalisar Ɗinkin Duniya, mutum guda ya sa clé ya bloquer Niger, kuma ku zo kuna faɗa ma duniya. Eh, ai kun ƙara ɗaga masa galaba. Yanzu Hassoumi Massaoudou ya yi suna. Yanzu da safen nan ina nan cikin ajame da safen nan, wasu abokaina da muke débat su 'yan Mali: "Wane ne Hassoumi Massaoudou? Non, il est puissant, non, c'est un homme puissant." Da wani arne nan kiosk wurin cin abinci yanzu haka, yanzu yanzu nan suna ce min: "Non, l'homme là, il est puissant, non, wannan mutumin ba ƙaramin mutum ne ba." Mutum guda sa clé bloquer Niger gaba ɗaya. Ku kuma ko sojoji ku je tashar television. Shi da muke ce muku ba su da diplomasiya. An diplomasi ba a irin wannan abin. Da ma ɓoya kuka blague, ku ce wannan wata erreur ce aka samu, ku dan turbuɗe magana dan magoya bayan ku su samu abin da za su faɗa ma wanda suke adawa da su. Ai kun tozartar da su, kun kaskantar da su, kun tona ma Niger asiri, kun tona ma kanunku asiri. Ba ma Niger, kanunku su suka sun nuna ma irin duniya wannan jagoranci ba wurin su ne ba, ba aikin soji ne ba. Yau duniya ta canza. Ba wannan lokaci da les années 80 tun nasara na ba kauye, tun ba a wayan idanu ba su buɗe ba, tun ba a san menene ya ake diplomasiya. Diplomate guda, mutum guda ya je bloquer ƙasar Nijar gaba ɗaya, kuma ya aza kafa bisa kafa ya koma de côté yana kallon ku. Wannan ku zo kuna makarkata gidan talabijin, gidan radio: "Eh, Antonio Guterres ya kuskure, Antonio ya abin da bai kamata ba, eh, ya saurara Hassoumi Massaoudou ya bar ƙasar Nijar gaba ɗaya." Mutum guda. Wallahi wannan abokin nawa sai dariya yake ta: "No, ka san Ivoirien sun samu baki. Une seule personne, non, l'homme là, il est puissant. Da Allah yana da numéro ne in bashi shi." Kaga suna ta zuga dan malin ma guda ya shiru, shi abin ma ya bata mai dare. Yau yan malin su ne ke représentant ki Niger, da su ne su ke représentant, su ne ke yi ma sojin taɓi, su ne ya amsa shatan sojin ho anan, saboda ƙasar mu ta koma baya kamar ƙasar su da a cikin yaƙi da diplomasiya. Kaga an sha da baya. To haka ne suke son ai ta kaba mu. Kuma abin muna bakin ciki muga ƙasar mu da a champion ga diplomasiya a yankin Sahel, da duk wani babba na duniya iya sauka Nijar sai ya ce to kun je da kamata a yi. Duk wani taro na duniya sai an gayyace mu, an ba mu magana, a yi magana, kuma a watsa tashoshi da talabijin da na radio na duniya da jaridodi, a ce wannan ba ƙananan mutane, ƙaramar ƙasa ce Nijar a fannin tattalin arziki, amma ko ils ont des dirigeants puissants, sun iya magana. Amma kun ga wannan sojojin sun zo, duk wannan ƙoƙarin da aka yi, ci gaban da aka samu, sun zo sun zubar da shi, amma kansu suka tozar da.
Ina 'yan Nijar kin da suke farin cikin cewa wakilin da sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar da suka karɓi ragaman mulki suka naɗa wani wakili wanda zai wakilci ƙasar Nijar a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya domin ya yi magana game da abin da ya shafi ƙasar Nijar. Kuna farin ciki, kuna murna ganin cewa Emmanuel Macron da ƙasar shi Faransa da sauran shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS da kuma wannan ɗan matan da ake cewa Hassoumi Massaoudou sun je sun yi badakala iya badakalan da za su yi, ganin cewa wannan wakilin da Nijar ta tura bai samu yin magana ba a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. To murnar ku da baƙin cikin ku da hasadar da kuke wa Nijar da ci gabanta ya koma a cikin cikin ku. Dama idan aka je Majalisar Ɗinkin Duniya, na farko ba kuɗi ne za a ɗaukowa a ba duk wanda ya je ba. Na Na biyu, sannan kuma ba inci ne za a ɗauka a miƙa maka da hannu ba, a ƙasanka ne za ka yi gwagwarmaya da iya ƙoƙarinka da al'ummanka, da taimakon Allahu Subhanahu Ta'ala za ka samu a iya abin da za ka samu. Zuwa ne za ka yi ka faɗi matsalan ƙasanka da kaza da kaza da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasanka, su ne za ka je ka yi bayani a Majalisar Ɗinkin Duniya, ba wata tsinana ce za a je a yi magana ba. Na uku, ku sani ku ƙara sani, Abdullahi Dipo an haife shi 1965, ɗan siyasa ne na ƙasar Mali, shine wakilin da Mali ta tura domin ya je ya yi magana da yawun bakin ƙasar Mali. Ku sani ku ƙara sani, da Mali da Nijar wane da ƙane, ‘yan uwan juna ne mu. Ku sani ku ƙara sani, wannan baƙin cikin da yake a cikin zuciyarku da hasadar da take a cikin zuciyarku ita za ta kashe ku. Wannan bawan Allah shi zai jagoranci ƙasa biyun, da Nijar da Mali, shi zai jagorance su, kuma shi zai yi magana a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Idan kun isa, ku shegu ne, kun isa shafaffu da mai, ku je ku hana shi ya isar da saƙon CNSP a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Muna jiran ku idan kun isa, kun kai tantirai. Bismillah. Ƙasar Faransa dai mun ce ba ma so mulkin danniya, mun ce ba ma so azzalunci da ake yi a cikin ƙasashenmu na Afirka, ana haddasa muna yaƙi da addanci ba bisa gaira ba dalili, kawai don baƙin ciki da ake ma ƙasashenmu. Muna da arziki, an hana mu mori arzikin. To wannan baƙin cikin sai ya kashe ku. Bible Niger da Mali da kuma Burkina Faso da kuma sojawanmu da 'yan ƙasa masu kishin ƙasa waɗanda suke son ci gaban ƙasarsu. Ahla tahiyya likum, rabbi yahfazkum jami'an.